Malam ya ce hadisi na 217 kenan. Wa an Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama annahu kana idha qama ila salati qala wajjahtu wajhi lilladhi fatara as-samawati wal arda hanifan wama ana minal mushrikin. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Wannan hadisi an karɓo daga sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma khalifansa Ali ibn Abi Talib. Allah ya ƙara yarda ga Ali. Daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama annahu kana idza qama ila salah, cewa annabi sallallahu alaihi wasallama idan ya tashi yin sallah, qala, yakan ce wajjahtu wajhi lilladhi fatara as-samawati wal arda hanifan wama ana minal mushrikin. Yakan yi wannan addu'a wadda ma'anarta na fuskantar da fuskata zuwa ga Ubangijin nan wanda shi ya ƙirƙiri halittar sammai da ƙasa. Ina mai karkata daga hanya ta ɓata da miƙewa zuwa hanya ta shiriya. Wa ma ana minal mushrikin, kuma ni bana daga cikin masu shirka. Inna salati wa nusuki, haƙiƙa sallata da ibadata, wa mahyaya da rayuwata, kacokan ɗinta, wa mamati da mutuwata, lillahi rabbil alamin, ga Allah ne suke, ubangijin halittu. La sharika lahu, babu wani abokin tarayya da shi a cikin waɗannan dukkansu. Wa bidhalika umirtu, kuma ni da wannan aka umarce ni. Wa ana awwalul muslimin, kuma ni ne farkon musulmi. Allahumma antal maliku la ilaha illa ant. Sannan sai karanta wannan addu'a ya ce, ya Allah, Allah kai ne mai mulki, babu wani abun bauta bisa cancanta sai kai. Anta rabbi wa ana abduk, kai ne ubangiji na, ni kuma ni ne bawanka. Zalamtu nafsi wa ataraftu bi dhanbi, na zalunci kaina kuma ina furuci da laifina. Faghfir li dhunubi jami'an, don haka ka gafarta mun zunubi na gaba ɗaya. Innahu la yaghfiru dhunuba illa anta, domin babu mai gafarta zunubai sai kai. Wahdini li ahsanil akhlaq, ya Allah ka shiryar da ni zuwa ga mafi kyan ɗabi'u. La yahdi li ahsaniha illa anta, babu mai iya shiryar da mutum zuwa ga kyakkyawar ɗabi'a sai kai. Wasrif anni sayyi'aha, ya Allah ka kawar mun da mummunar ɗabi'a. La yasrifu anni sayyi'aha illa anta, ba mai iya kawar mun da mummunar ɗabi'a a ɗabi'una sai kai. Labbaika wa sa'adaika, ya Allah amsawarka da jinjinawarka, amsawarka da neman rabo a wurinka. Wal khairu kulluhu fi yadayka, dukkan alkhairi a hannayenka suke. Wa sharru laysa ilaika, sharri kuwa ba gare ka yake ba. Ana bika, ni a tare da kai nake a koyaushe. Wa ilaika, kuma gare ka zan koma. Tabaraka wa ta'alaita, albarkatunka sun yawaita kuma ka ƙasaita ka gawurta. Astaghfiruka wa atubu ilaika, ina neman gafararka kuma ina tuba gare ka. Wannan ai duk jinjinawa ne ga Allah. Daga ji ka san Allah ya cancanci wannan. Wa idza raka'a qal, idan kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ruku'u, ga kaɗan daga cikin abin da yake karantawa: Allahumma laka raka'atu wa bika amantu wa laka aslamtu, khasha'a laka sam'i wa basari wa mukhi wa azmi wa asabi. Yana cewa ya Allah, gare ka na yi ruku'u, na duka, ina mai bauta a gare ka. Wa bika amantu, gare ka na yi imani na ba da gaskiya. Walaka aslamtu, gare ka na miƙa wuya na sallama. Khasha laka sam'i, jina ya ƙasƙantar da kansa gare ka.
Wa basari, gani na ma ya ƙasƙanta gaba gare ka. Wa mukhi, ƙwaƙwalwata da ɓargona sun ƙasƙanta gare ka. Wa azmi, sannan kuma ƙasusuwana sun ƙasƙanta gare ka. Wa asabi, jijiyoyin jikina duka sun ƙasƙanta gare ka. Wa idza rafa'a, idan ya ɗago daga ruku'u bayan yayi sami Allahu liman hamidahu, yakan ce Allahumma rabbana lakal hamd, ya Allah Ubangijinmu godiya gare ka take, godiyan nan mil as-samawat, cikin sammai gaba ɗaya, wa mil al-ardi, cikin ƙasa gaba ɗaya, wa mil ama bainahuma, da cikin dukkan abin da ke tsakanin sammai da ƙasai, wa mil ama shi'ta min shay'in ba'du, kuma cikin duk abin da kai kaso wanda ba wannan ba, duk ka tara su su zama a matsayin godiya da jinjinawa a gare ka. Wa idza sajada, idan yayi sujada kuma yakan yi addu'a, yakan ce Allahumma laka sajadtu, ya Allah gare ka na yi sujada, na ɗora goshina da gaɓoɓina a ƙasa saboda kai, wa bika amantu, kuma gare ka na yi imani na ba da gaskiya, walaka aslamtu, gare ka na miƙa wuya na sallama, sajada wajhi lillazi khalaqahu. Wannan fuskar tawa ta duka a ƙasa ta yi sujada ga wanda ya halicce ta, wa sawwarahu, kuma wanda shine wato ya suranta, ya ƙawata, ya zana wannan fuska har ta zama haka. Wa shaqqa sam'ahu wa basarahu, kuma shine wanda ya tsaga wurin ji da wurin gani a jikin fuskata. Wa shaqqa sam'ahu wa basarahu, tabarakallahu ahsanul khaliqin. Albarkatun Allah sun yawaita, mafi kyan masu halitta. Thumma yakunu min akhiri ma yaqulu bayna at-tashahhud wat taslim. Sannan yana daga cikin mafi ƙarshen abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke faɗa tsakanin kammala tahiyya da kuma kafin yayi sallama, yakan yi wannan addu'a, yakan ce Allahumma ighfir li ma qaddamtu wa ma akhart. Ya Allah ka gafarta mun abin da na yi a baya da abin da zan yi a nan gaba, wa ma asrartu wa ma a'lant. Ka gafarta mun abin da na yi a ɓoye da abin da na yi a bayyane, wa ma asraftu, da duk abin da na wuce gona da iri a kai, wa ma anta a'lamu bihi minni, da kuma ma sauran abin da kai kafi ni sani. Allah ka gafarta mun gaba ɗaya. Antal muqaddim, kai ne mai kai wani gaba, wa antal muakhir, kai ne mai maida wani baya. La ilaha illa anta, babu wani wanda ya cancanta a bauta masa sai kai. Wannan hadisi ya inganta a cikin Sahihu Muslim. Shi yasa wannan sharhin hadisi zai zama shine iya inda darasinmu zai iya tsayawa a yau. A cikin wannan hadisi mun ji kalmomi kamar fatara. Ma'anan fatara shine ibtada'a al-khalqa ala ghairi mithalin sabaq, shine wanda zai kirkiri halitta ba tare da ya ga kwafin misali a wurin wani ba. Lokacin da Allah ya niyan zai halicci sama, ai ba wanda an taɓa yin irin sama ba ne, sai Allah ce bari ya yi irin su wanda ya fi su. A ba wanda ya taɓa yin irin wannan abin da kake gani. Allah da ya ɗan adam, da ba wanda ya taɓa yi, da ba a taɓa ganin wani abu bai kama da ɗan adam ba, kawai sai Allah ya fara yi, shikenan sai gashi ya zama ɗan adam. Duk abin da ka gani na halittar Allah, shi ya fara yin kayansa. Babu wani abu da duk abin da ka gani ya samu to Allah ne ya samar da shi. Da ba samamme sai Allah shi kadai, don haka duk abu samamme Allah ne ya samar da shi. To kaga shine fatiru samawati wal ard, shine wanda ya kirkiro ya kagi halittar sammai da ƙasa. Yanzu ka dubi yadda ɗan adam yake kawai. A ce maka shiri aka yi aka tsara, sai aka samar da wani abu mai halitta irin ɗan adam. Don Allah wanda ya yi irin wannan kyautar nawa ya kamata a masa? Ka dubi yadda ɗan adam yake tun daga ran da Allah ya yi annabi Adam har zuwa yau, bai taɓa canza samfurin ba, kuma ba taɓa zuwa wani zamani aka ce ya zama outdated a kawo wani iri sabo ba. Kuma ba a taɓa samun ɗan adam ɗin da ya gama gano kansa ba, ballantana ya gama gano sauran halitta.
Gangan jikinka baka gama gano me a ciki ba, haka kuma kawai kaga yana aiki. To wannan shine yanda Allah ya ƙagi halittar abu ba tare da da akwai abun ba. Shi yasa abun mamaki ne da mutumin da zai karanta wani abu na ilimin kimiyya ya gano irin wannan abubuwan mamakin amma ya ƙi yin imani. Jahilin da bai je boko ba, shi duk bai ga, shi bai ji wani abu ba, shi kawai ya yi imani da Allah haka kawai akan fitira. Shi kuma wannan ya gani alamomi amma ya kasa yin imani da shi. Wannan shine wa ka ayyin min ayatin fis samawati wal ardi yamurruna alaiha wa hum anha mu'ridun. Sun hau sama, sun je ina, sun gagga abubuwan ayoyin Allah da yawa, amma duk sun kau da kai gare su, ba sa cewa na Allah ne. Da ya ce wa nusuki, an-nusuk shine al-ibada. Ma'anar labbaika da sa'adaika ana haɗa su a wuri ɗaya, ana yin su ne a larabci, wato ismul masdar ne. Asalin ma'anarsa shine kamar nuna jinjinawa da sallamawa. Kamar aka kira ka kace labbaika, na amsa. Asalin labbaika daga at-talbiya ne, at-talbiya kuma shine al-ijaba. To ma'anarsa ijabatan laka wa ta'atan laka wa sam'an wa ta'atan laka, shine ma'anan labbaika. To ana gaya wa Allah ne wannan da sunan duk abin da Allah ya kira a ce an amsa, mun amsa maka, amsawarka, kamar kirari ne kenan. Wa sa'adaika, sa'adaika as-sa'ad kamar yadda kuka sani daga sa'ada ne ko al-is'ad. Al-is'ad shine ja'alu abin nan, ja'alu shay'i sa'idan, mutum ya sanya wani abu ya zama yana da rabo, ko ja'alu sa'adati fi shay, mutum ya sa akwai rabo a cikin wani abu. To ma'anan labbaika, ya Allah ina amsa maka, wa sa'adaika, ina neman rabo a wurinka bayan amsa maka. Na fata ana fahimta. Amsawarka da jinjinawa gare ka, ya Allah ka sa in samu rabo bayan na amsa na jinjina. To sai kuma daga nan sai ka amsa, sai kuma ka aikata abin da aka umarce ka. Yace khasha alaka bi ma'ana khada'a wa tawada'a laka. Sam'i wa basari, duk wannan duk mun san shi. Wa mukhi, al-mukhu asalinsa a larabci ya hada da duk abin da yake kashi ya hada shi. Abubuwan da suke cikin kashi kuwa ai da ɓargo ne na cikin ƙashin ƙafa da hannu da kuma me, da kuma ɓargon da yake cikin kai. Ɓargon da yake cikin kai da kuma ɓargon da yake cikin wannan. To ɓargon da yake cikin kai shine ƙwaƙwalwa. To ɗan adam kamar yana cewa Ubangiji ne, ya Allah na risina gaba gare ka, duk abin gadara ta a duniya shine ji na da gani na sai ƙwaƙwalwa ta. Ba wani abin gadara da ya wuce maka wannan. Ƙwaƙwalwarka ita ta sa, shi yasa ce wa ja'ala lakum sam'a wal absara wal af'ida. Allah ya baka ji da gani da ƙwaƙwalwa wanda da shi za kake yin tunani. To duk abin da ɗan adam zai sani har ya wani gadara, ai gani da idonsa yayi shi yasa har ya karanta. Ji yayi da kunnensa har ya fahimta ya haddace. Ƙwaƙwalwarsa ce ta yi tunani. To shi kuma a musulunci sai ka ce ya Allah na risina maka da dukkan waɗannan abubuwan. Na risina maka ji na ba zai sa in kai yanda zan kangare maka ba, ballantana gani na ya kai yanda zai nuna isa da wadatuwa ga barin hukuncinka. Don haka ya Allah ina sallamawa gare ka da jina da ganina da kuma wato ƙwaƙwalwata. Shine khasha alaka sam'i wa basari wa mukhi ke. Sai wa azmi ko wa azami, ƙasusuwa na wanda su suka riƙe ni, skeleton ɗin da ya riƙe ni har na zama ina da ƙarfin da zan iya motsi, har ɗan adam ya iya butulcewa Allah saboda shi ya ga ya tashi ya tsaya. To shi kuma ɗan adam sai ce ya Allah na risina maka da waɗannan ƙasusuwan. Duk ƙarfin ɗan adam a jikin ƙasusuwansa suke, inda babu su duk mutum zai zama lagwab-lagwab bai da wani amfani. To shi ɗan adam ƙarfin nasa, basirarsa da wayonsa akan kunne da ji da ƙwaƙwalwa ne, sai ce na sallama maka da su. Ƙarfinsa na gangan jiki ƙasusuwansa ne, sai ce na risina maka da su. Shine wa azami. Sannan da shi abin da ke ciki na ɓargon da shi ƙashin, ai a samansu kuma akwai fata da tsoka.
To a tsakaninsu su kuma waɗannan jijiyoyin nerves ɗin su suka riƙe fatar har take aiki. Su ne kuma suke watsa abubuwa na ƙarfi da kuma jijiyoyin jini da suke ɗaukowa daga zuciya su watsa a sauran gangan jiki, shine wa asabi. Sai ce ka ga nuna ɗan adam gaba ɗayansa ya risina ga Allah ke. Haka duk wani system a jikina, da nervous system da skeletal system da kowane system a jikin ɗan adam, na miƙa maka, na sallama gare ka, shine ma'anan khasha alaka sam'i wa basari wa mukhi wa azmi wa asabi. Shi yasa wato idan mutum ya gane garɗin da ke cikin addu'o'i na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da waɗanda suke cikin Alƙur'ani, to mutum ya wadatu, baya bukatan addu'a na lafazin da wani zai kirkiro kowaye shi. Wallahi, saboda babu wata addu'a a duniya da za ta zama akwai wato wani zakakuranci a ciki da zai kai irin lafuzan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu kuma wata addu'a da Allah zai ji an yabe shi, an kambama shi, da har zai iya jawo ya amsa sama da irin wanda aka ji a wurin bawansa manzonsa Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa in kana neman addu'a, kawai ɗauki duk bukatarka, akwai addu'ar da annabi ya taɓa yin irinta. Kowace irin buƙata ce. Wannan dalili ne yasa malamai na sunna za ga su rubuta littattafai wanda suke kunshe da addu'o'i waɗanda suka tabbata ma'asurat, su tattaro maka wanda suke cikin Alƙur'ani na rabbana rabbana ko Allahumma ko rabbi rabbi, sannan kuma su ɗauko maka irin na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ya haɗa da du'a'u mas'ala da kuma du'a'u ibada. Shi kuma addu'o'in annabi sallallahu alaihi wasallama da na cikin Alƙur'ani galibin su duka biyun ne suke zuwa. Ba kawai Allah ba ni ba ne, a'a, Allah kai ne, Allah kai ne kafin a ce Allah ba ni. Allah ka isa, Allah ka gawurta, Allah ka kasaita, Allah kai ne mai akwai, Allah ka wadata, don haka mu ma ka bamu, sai ka ji addu'a ta shigo ciki. Duk addu'o'in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in ka ji irin wayannan haka. Ana fahimta ko? To shi yasa irin waɗannan addu'o'i idan ka yi ruku'u ko ka yi sujada sai ka karanta su, kai kanka za ka rinƙa jin wani daban ne wajen kusancinka da Allah, da kuma lalle ka kai yanzu in ka roƙa za a baka. Shi Allah maɗaukin sarki gwargwadon yadda aka jinjina masa da matsayinsa, gwargwadon yadda zai bayar. Shi sa yawan jinjinawarka yawan abin da za a baka. Kana zuwa ka ce Allah ba ni, Allah ba ni, a wannan ɗan gaggawa ne, bai san mun isa ba ne. Amma in ka nuna ya isa ya isa sai ka faɗa sai a baka.